Ban kwana da shekara na Turawa da zai fice, yau muna 29 gare shi, abin da ya rage ya fita kwana 2 kawai, gobe da jibi ka gama da wannan shekaran. Tun daga watan farko gashi mun zo watan ƙarshe, kowane wata yana naɗe ayyukanmu da maganganunmu da ibadodinmu, aiki mai kyau, mara kyau, magana mai kyau, mara kyau, yana naɗewa kamar yadda tebur koda ke naɗewa, sai fa in ka tuba a goge, idan ko baka tuba yana nan a naɗe, haka zai naɗe ya gaba da shi. Sabon shekara kuma ta shigo, ta shimfiɗa sabon littafi wadda za ta naɗe ayyukanmu kuma na shekara in Allah ya ƙaddara za mu kai, Allah sa muna da lafiya. To saboda haka muna ƙarshen shekarar Turawa, to me muka koya daga cikin abubuwan da ke cikin shekarar tun daga farkon shekara har zuwa ƙarshensa na darussa? Me muka gani, me muka ji? Dole ne mai hankali ya lura da wannan. To da farko mu gode wa Allah wanda ya sanya rana ta zan mai haske, wata ya zan mai haske, ya sanya sa kuma wato zango-zango don mu gane ƙirgan shekaru da watanni, mu iya lissafi. To ya ‘yan uwana, ya ‘yan uwana musulmi rayayyu waɗanda kuke bankwana da wannan shekara mai wucewa, shekarar Turawa, kuma kuna shiri, kuna kinkimtsawa don tarban sabon shekara ko sabuwar shekara, kuna shiri. To ina tambayanku, da irin wannan shiri da kuke yi na taron sabuwar shekara da kuma bankwana da kuka yi na tsohuwar shekarar da za ta fice, me kuka cancanci a yi maku? Kun cancanci a taya ku murna, ko ko a yi maku ta'aziyya, ko ko a yi maku wa'azi da gargaɗi? La shakka idan kun cancanci a yi maku murna ne, to watakila kun kasance kuna cikin cikakkiyar lafiya tun daga farkon shekara har ƙarshen. In kuwa haka ne, ai muku murna. Ko ko kuna cikin wadata tun daga farkon shekarar har ƙarshensa wadda zai ƙare jibi, kuna cikin wadata abin ku, ba ku na matsala. In kuwa haka ne, kun cancanci ai muku murna. Ko ko kuna cikin cikakken tsaro da zaman lafiya, ko kuna cikin imani cikakke, ko kuna cikin bauta wa Allah cikakkiyar bauta tsawon shekaran tun daga farkonsa har ƙarshensa, komi na tafiya daidai, masha Allah. In haka ne, kun cancanci a yi muku murna. Domin me? Don kun gabatar da abubuwa na alkhairai masu yawa, wajiban da ke kanku duk kun sauke, nauyin da ke kanku da haƙoƙin da Allah ya ɗora muku da waɗanda jama'a suka ɗora muku duk kun ba su abinsu, kun sauke kayan da ke kanku. To in haka ne kam tabbas kun cancanci a yi muku murna. To hakan ne ko ba haka nan ne ba? To idan ko ta'aziyya ya kamata a yi muku, eh, ai muku ta'aziyya mana. Me yasa? Saboda shekarar gaba ɗayanta tun daga farkon watan farko har zuwa watan ƙarshen nan ba abin da ya cika shekarar sai hayaniya, hayaniya kawai, da ainihin faɗace-faɗace da crisis, faɗace-faɗace can da can, da tawaye can da can, da zubar da jina ne, da hasarar dukiyoyi, da ƙona gidaje, musamman ma a arewacin Najeriya. An yi haka a Madagali, an yi haka a Mubi, an yi haka a Numan, la haula wala quwwata illa billah. A karkashe yara ƙanana, yaro jariri wadda bai ji ba bai gani ba, a sa Adda da wuƙa a daddatsa shi, me laifin me yi? To duk wannan shekarar ta ƙunso wannan, mun gani. Duk wannan abu a jihar Adamawa, Madagali, Mubi, Numan, duk a jihar Adamawa ne. An yi haka a Wukari, an yi haka a Mambila, dubi dai Mambila. Aka yi kace-kace da musulmi. Kuma abin takaici, ya kamata irin wa'annan abubuwa in sun tashi, wato sarakunanmu na arewa gaba ɗaya su je ta'aziyya kawai, ta'aziyya kawai za su. Wannan ta'aziyyar kawai karantarwa ne, domin wadda suka ga sarakuna sun zo an kashe musu ‘yan uwa sun zo, to babu shakka kowa zai takata. Kuma daga nan idan gwamna ne yake da hannu, to zai kama taitayinsa, don ya san sarki ba abin wasa ba ne. Idan ciyaman ne ɗan iska yake da hannu akan wannan, to ya san cewa watan maganinsa ya zo. Amma idan kowa ya watsi da al'amari, shikenan, gobe sun ji daɗi, gobe kuma ƙarawa za su yi fiye da da. Dubi dai na Numan, dubi na Numan, dubi na Mambila. Kai ba inda ma za ka ce wai gumma duka. To da na Wukari da na Mambila a jihar Taraba ne. To a ƙarshe sai shekarar sai ta rufe da husumar da ya faru a Bwari kwanan nan. Da wannan husumar shekarar ta rufe, ta yi mana bankwana. Domin dai jiya ban ji an yi husuma ba, Allah ya sauwaƙe. Yau ma ban ji ba, gobe ma insha Allah ba zan ji ba, har zuwa jibi shekara ta ƙare. To da husuman Bwari, da nan ne shekarar ta rufe. Bwari local government ne daga cikin local government guda shida na Abuja, kurkusa suke. Bwari nan an kashe mutane. Kasuwa ƙwaya ɗaya mafi girma ita ke nan ƙwaya ɗaya tilo an ƙone ta kawai. To wannan shine abin da shekarar ta ƙunso. Matsalar matsala ce ta ƙabilanci ko ta addini ko ta siyasa ko ta tattalin arziki, domin su ƙa'idar waɗannan mutane, su Allah bai wasu da arziki ba, mu kuma Allah ya mana arziki. Da mun taɓa abu sai ga arziki ya zo. Su kuma ƙashin mindiriki suke da shi, ƙashin tsiya suke da shi. To su kuma suna baƙin ciki su ga wani yana da arziki, suna mugun baƙin ciki, saboda haka suna ƙullace da shi, su kashe shi, su ƙona kayan. To in kun ƙona kayan, za a dawo muku da kayan ne? Har abada ba za ku yi arziki ba insha Allah, in dai haka ɗabi'an ku yake. Duk wanda bai san wani arziki, shi ma ba zai yi ba. Ɗabi'ar banza kawai da an ƙyale ku, manya su ciyaman su waye su sa ido ana ta wani awa wajen 5, ba 'yan sanda ba sojoji, awa wajen 5 a nan Bwari. To Allah ya sauwaƙe. Ko matsalar ɓangaranci, ko matsalar ƙabilanci, ko addini, ko siyasa, ko tattalin arziki, ko ɓangaranci su suke sabbaba irin waɗannan a tashin tashina. Allah ya tsare mu. Ya Allah gafarta ma 'yan uwanmu waɗanda suka rasu a wannan al'amari da sauran wanda suka rasu gaba ɗaya. To idan haka nan ne, to kun cancanci a yi muku ta'aziyya ne. Ba wani wanda zai murna shigowa sabon wannan shekara, sai dai ta'aziyya kawai. Kar wanda ya yi murna. Me na murna? Ina abin murna ciki? A kashe maka ɗan uwa kai murna? Idan kuma wa'azi ne da gargaɗi kuka cancance shi, lalle kun cancanta haka. Don me? Mafi girma kuma mafi mahimmancin abin lura da gargaɗi da wa'azi a ƙarshen wannan shekara ko a ƙarshen kowace shekara abu ne a fili ƙarara. Abu ne a fili ƙarara. Duk wani mai hankali ba sai an bayyana masa ba, abu ne a fili. Na farko, lura da wucewan kwanuka da watanni da shekaru a gurguje. Shekara ya zo ya wuce da gudu, wata da gudu, kwana da gudu, awa da gudu, minti da gudu, sakan da gudu, war, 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 war. Wannan abin lura ne, wa'azi ne gare ni, gare ka, gare mu. Wa'azi akan me? Cewa duniyar ma tana gudu kuma ta kusan karewa. In baka shirya ba, ka je ka shirya, don za ka batta.
Ko ka so ko baka so ba, ko ka shirya ko baka shirya ba. Yawwa. Kuma yin wannan wucewan kwanuka maza maza, shekaru, watanni, alama ce ta kusantowar tashi alkiyama da karewar duniyan. A ce shekara ya zo wur ya wuce kaman wata, wata ya zo ya wuce wur kaman sati guda, sati guda ya zo ya wuce wur kaman kwana guda, kwana guda ya zo ya wuce wur kaman awa guda, awa guda ya zo ya wuce wur kaman minti guda, minti guda ya zo ya wuce wur kaman sakan guda, kaman ƙyastawan wuta fat ya wuce. To baka lura ba, baka da hankali, baka lura me ka shirya, me ka tanaza. Abu na biyu, lura da ayyuka mai muka gabatar a farkon shekara har zuwa ƙarshensa. Mai muka gabatar na ayyukan ɗa'a, na ayyuka masu kyau. Mun gabatar da ayyuka masu kyau ne ko akasin masu kyau? Munana kenan. Sai mu tambayi kawunanmu. Wucewan kwanuka ɗin nan, to ba abin da yake nuna ma illa da mai gaggawan aikata ayyuka na ƙwarai kan lokaci ya ƙure mana. Kowace rai fa za a jingina ta ko za a ɗaure ta a tsare ta da ayyukan da ta yi ne. Kowa ya je lahira ga aikinsa, to a ciki za a haɗa a dunkule za ce to zauna nan. Allah kaɗai sai yadda zai tsarin, ina dai kwatantawa ne kawai. Da aikinka ga sunan tsibi-tsibi na ladan da na zubi gashi, haka za a yi. Sai mumine kawai su ne su ayyukansu na ladan, to a kan na ladan za a jingina masu, sai su sami sa'ida. Allah ya sa muna ciki, sai ya zama sun tsira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi bayani, in sharri ka aikata kan shi za a jingina ka, in alkhairi ka aikata kan shi za a jingina ka. Faman ya'mal mithqala dharratin min khairin yara, wa man ya'mal mithqala dharratin min sharrin yara. Duk abin da kai na alkhairi za ka gani, ba za a ɗauki laifin wani a kama wani da shi ba. Ka je ka duba suratul Tur, sura ta 52, ka je ka karanta suratul Tur, sura ta 52, aya ta 21, ka je ka karanta. Allah ya ce kowane mutum game da abin da ya yi tsororiya ya aikata da shi za a kan shi za a jingina shi. Ka je ka karanta. Ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, suratul Mudaththir, sura ta 74, aya ta 38 zuwa 39, ka je ka karanta. Allah ya ce kowace rai game da abin da ta aikata abin jinginawa ne, sai dai ma'abota dama, 'yan aljanna kenan. Allah ya sa muna ciki. Abu na uku, lura da yanayin rayuwar nan da muke ciki, rayuwa mai haɗari a wannan zamani na canje-canjen al'amurra da jujjuyawa abubuwa. A yanzu fa wannan rayuwar abin da yake abin ƙi ne, abin hani ne ga shari'a, a shari'a, shari'a ta hana, shari'a ta ƙi yadda da shi, to yanzu shi ne abin da ake cewa mutane su yi. Munkar ya koma ma'aruf, ma'aruf kuma ya koma munkar. Abin da shari'a ta ce a bari, to kuma shi ne kuma ake yi. Yanzu ka dubi ko shigan matan nan na banza a wannan garin, shari'a ta ce kar a yi, to kuma yanzu shi suke yi kuma. Allah ya sawaki. Ƙarya ita ce mai ƙarfan magana a yanzu akan gaskiya. Cin amana ita tafi shahara, kasuwanta tafi ci, tafi zama mafi ƙarfin abin faɗa a ji akan amana. Sharri shi ne fi saurin yaɗuwa da watsuwa fiye da alkhairi. Sai ga alkhairi so 100 ba za ka ji kana sharri so ɗaya da rediyon BBC da na Amerika da Jamus da Deutsche Welle da Denmark da wace duk sai ga sun faɗa. Imanin mutane mafi yawan, mafi yawan, mafi yawa, mafi yawan imanin mutane a yau ya fi akan kuɗi fiye da imaninsu da Allah mahaliccinsu. Sonsu da kuɗi da ƙaunarsu da kuɗi ya fi tsanani akan ƙaunarsu da Allah da son Allah. Karkatansu zuwa ga duniya shi ne mafi yawa akan karkatan zuwa ga lahira.
Kwaɗayinsu da duniya shine mafi girma akan kwaɗayinsu da lahira. Kai, an kusan kaiwa fa ana gab da a cewa mutum, kai, wane ne Ubangijinka? Ya ce kuɗi. Wane ne annabinka? Ya ce kuɗi. Menene addininka? Ya ce kuɗi. Menene kuɗi. Menene littafinka? Kuɗi. Ana gab da haka ya kasance, domin kuɗi duk abin da ka san ba zai yiwu ba, kuɗi na sa shi ya yiwu. Abu na uku, lura da farkon da mai wannan shekarar ta fara. Wannan shekara ta fara da lalacewan tarbiyyar 'ya'ya, ko kuma shekarar ta sami lalacewan tarbiyyar yana nan, amma sai abin ya ƙaru, ya ƙaru, ya tsanani, ya munana, ta yanda an wayi gari a yau mawuyacin abu ne ka sami gida ɗaya daga cikin gidajen musulmi face sai kaga akwai ɓarawo a gidan, ko da kuɗin babansa yake sacewa, ko akwai mashayin giya a gidan, ko akwai mashayin wiwi a gidan, ko akwai mace wadda take ɗiban ƙwaya da totulin da Benylin wuzukodin da sauran abubuwa na maye, ko dai tana amfani da ɗaya daga cikin abubuwan maye. Abin fa ya kai ma matan aure a ɗakunan mazajensu suna ta'ammuli da ƙwayoyi da abin shaye-shaye na maye, su sha, su bugu, su yi mankas. Matan aure, ina za mu? Waɗanda za su haifi al'umma, to su kan sun lalace, to ina kuma ga abin da za su haifa? Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da shekaran ta cika da shi har zuwa ƙarshe tun daga farko. To da haka ku masu bankwana da wannan shekaran, ku yi bankwana da sani, ku yi bankwana da lura, ku yi bankwana da sani, ku yi bankwana da lura. Ku miƙe da addu'a akan Allah ya jibinci al'amarinmu, ya wuce mana gaba mana. Ku miƙe da addu'a akan Allah ya gyara mana tarbiyyar 'ya'yanmu da iyalanmu, ya sanya wannan ƙarshen wannan shekara na Turawa ya zan ƙarshen kowane irin nau'i na talauci da muke ciki, ya zan ƙarshen kowane irin tsanani da ƙuncin rayuwa da muke ciki, ya sa ya zama ƙarshen kowane irin sharri da fitina da bala'i da muke ciki, ya sa ya zama ƙarshen kowane irin cututtuka da masifofi da muke ciki. Ya ku masu ban kwana da wannan shekara, to ku shirya shiri babba amma na shari'a, shirin da babu aikata haram a ciki, sai tuba, sai istighfari, sai kaskantar da kai ga Allah don tinkaran ko fuskantar ko taron sabon shekara na Turawa. Maimakon aje a ta bid'a na shedana, a taru maza da mata da sunan bukukuwa, a taru maza da mata a hotel da abinci da abin sha, ana sauraron lokacin shigan sabon shekara. Da haka ake yi. Yanzu Allah ya kai mu gobe, idan da za ka je Nikon, haka za a ga mutane fululu ciki da waje, in ba ya saba sai dai sun bari kowanne da gurum nashi da mutanensu da 'yan mata da yara da waye da mai gida da waye da ko da abincinsu da abin shansu. Ana nan an zazzauna, ana ta nishaɗi, ana jiran 12. Da 12 ya gota da minti 1, to sabon shekara ta shiga. Sai a tashi kuma ana "Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year." To yanzu wannan shekarar ya kamata mai wannan Happy New Year. Duk wanda ya yi wannan Happy New Year, sunan shi mad, mahaukaci. Kaji, even if he's physically all right, but mentally no. Yawa, ko da jikin shi lafiya, to kwakwalwar ta tabu. Da dai irin wani masifofi da muka tako, a ce kuma wai shine zaka wani ina kaga wannan, sai ta istighfari, kai ta tuba. Baka san da Allah ya Allah zai yi da kai ba. Abin da ka gabatar din ya karɓa ko bai karɓa ba, wanda ka roƙa ya yafe maka, ya yafe ko bai yafe ba. To saboda haka ya ƴan uwa, mai shiri, amma shiri na shari'a, na istighfari. Babban matsalar mu a wannan ƙasa, Bin son zuciya, bin son zuciya. To babu yadda za a yi mu yaƙi wannan bin son zuciya sai da tsarkake zuciya da tsarkake rai. Don me? Saboda Allah ya rantsuwa da abubuwa wa shams, suratul shams, ka je ka karanta, sai da ya jera abubuwa wajen guda bakwai don ya kai ka ga abin da yake so ya nuna maka, ita ce zuciya. Ya ce wa shamsu wa duhaha, Allah yana rantsuwa da rana da hantsinta, wal qamari idza talaha, da kuma hasken watan da yake biyowa hasken ranan. Ka gani? Ku je ku karanta. Wasu ma'i wa ma banaha, da sama da wanda ya gina saman, wal ardu wa ma tahaha, da ƙasa da wanda ya shimfiɗa ta, wa nafsin wa ma sawaha, da kuma rai da wanda ya ainihin tsara ta ya daidaita ta. Fa alhama fujuraha wa taqwaha, ya sanar da zuciyar, ya sanar da rai din abu mai kyau da mara kyau, duk ya nuna mata, ya rage nata ko ta bi mai kyau ko ta bi mara kyau. Amma sai Allah ce qad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsarkake zuciyar tasa, ya jawo ta, ya hana ta aikata haram, ya danna ta, ya miƙar da ita, ya mata saiti ga abubuwan halal, to wannan ya rabauta, ya sami aljanna. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma bai haka ba, ya bata duk inda ta tuba sai ta turbude, ta turbude a zina, ta turbude a shan giya, ta turbude a cin hanci, ta turbude. To wannan ya asara, ya taɓe. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Ka je ka karanta suratul shams, ka je ka karanta sura ta 91 aya ta 1 zuwa ta 10, ka je ka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa mana a hadisin Bukhari da Muslim cewa a cikin jiki akwai wata tsokar nama ƙarama ce, bai wuce ka taune ta ba, amma bala'i ne in ba ta yi kyau ba. Ya ce idan wannan tsoka ta gyaru ta yi kyau, dukkan jiki ya gyaru ya kyau. Idan wannan tsoka ta lalace, dukkan jiki ya lalace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ala wahiyal qalb, ita ce zuciya. Idan zuciya ta yi kyau, jiki ya gyaru ya kyau. Idan zuciya ta lalace, gangan jiki ya lalace. Saboda haka wannan shekarar abin da za mu yi shine mu ta ƙoƙarin wajen yaƙar zuciyarmu da tsarkake ta da wanke ta da mata saiti. Da shekarar ta kama, duk wanda ya kawo maka haram ka ce a'a, na daina tun bara. Duk wanda ya zo ya ce ka zo mai cuwa-cuwa, sai ka ce baka san na fita bane tun bara. Duk wani abin da ka sani, abokin shan giya ya zo, ka zo mu je, ina za mu? Za mu je wajen mai shayi ne? A'a. Ka ce ai wannan bakin daga koko sai ti, sai kunun zaki, sai zoɓo. Duk ka san amsan da zaka ba su, amma maganar sabo ka daina. Allah ya yafe mana wanda aka yi, wanda kuma ke tahowa Allah ya tsere mu daga awaka ciki. Ya Allah ka ji kanmu, ya Allah ka yi mana rahama, ya Allah ka yafe mana. Ya Allah, abin da muka yi na zunubai shekarar da ta gabata, muna neman gafaranka. Ya Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Wanda za mu shiga, Allah sa mu shiga a sa'a. Allah kuma ka kare mu daga auka cikin dukkan fitintunu da bala'o'i. Allah zauna da ƙasar mu lafiya da al'ummar mu lafiya. Umu ila salatikum yarhamukumullah.